Mun gama magana da shi, amma na faɗa masa ya dakata tukunna.
Very good. Amma kin burge ni da baki gaggawa amsa mai ba.
Ok. Amma kafin aikin shi, ku sani muna da wani babban aikin.
To amma wanne ya kamata mu yi?
Wanda ya fi riba da yawa shi ya kamata za mu yi.
Wani abu mai kama da haka. Sai dai ina ganin
Dakata. Ba wai za mu yi wanda ya fi riba ba ne. Wanda ya fi dacewa shi ya kamata mu yi. Ina so ku san cewa aiki biyu ne da mu kafin wannan. Kuma duka kowanne daga ciki mai riba ne. Amma fa sai dai suna da matuƙar haɗari sosai. Na ɗaya, shi exchange ne na hoda za mu yi. Na biyu kuma shiƙa ce wanda aƙalla za mu sheƙe kimanin mutane 15. Sannan kuma sai aikin Alhaji Tahir, shi ma kuma shiƙa ce za mu kamar yadda aka saba.
To ya tsarin aikin yake, kuma ragowar na suwaye?
Eh, tabbas sanin hakan yana da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Da dai ban so na faɗa muku ba, amma tun da kun buƙaci hakan, kun san Shagala?
Shagala uban rawa, maso zama da kai ya juri asara, idan bai yi ta kuɗi ba zai yi ta sallah.
Ke Mary, dama kin san Shagala ne?
A'a, ban san shi ba, ina jin labarinsa dai.
Shagala shagala. Kai Haidar, kake wasa da hankalin mana.
Abdul, ana magana akan Shagala, amma ban ji ka ce komai ba. Ka san shi ne?
Ina, ai ni ban san shi ba. Kawai dai sunan shi nake ji. Kawai na yi mamakin haɗuwa da shi har kuka haɗa wannan harƙallar.
Ɗayan fa, shi kuma na waye?
Shi kuma ɗayan na Alhaji Sama'ila Gajimare ne.
Amma shi shara ce ko kuma toyi ne?
Da kyau, to yaya tsarin zai kasance kenan?
Gabaki ɗaya, gobe zuwa daidai wannan lokacin da muke ciki, mun gama da shi. Okay, I remember, always we have to be focused. Kun gane ko?
Understand.
Abdul is never wrong.
Abdul, mai gida zai bada aiki. Kuma ka san me yasa nake son a baku aikin nan. Abdul, ba na son percentage ɗina ya samu matsala. Mutuƙar an bada aikin nan.
Ka san ni da kai ba matsala. Ka bari dai aikin ya bayyana. Da zarar aikin ya bayyana, percentage ba komai ba ne a wajena.
Duk yanda zai yi aikin ya zama yana hannunku, kai ka san zan yi. Kawai dai ni ko me zan yi, mafitata nake duba shine.
Ni kuma me sakamako na?
Abdul, ka san ba na son wasa, kamar yadda ba na yin wasa.
Ni kuma ka san saƙona da zarar wasa ya shiga ciki.
Abdul, namiji ne ni, kamar yadda kake namiji. Abin da nake so ka sani kenan.
Ni ma ka san ba na son wasa. Duk wanda ya aiwatar da hakan, ka san ni zaki ne, hanya ɗaya nake bi.
Me yake faruwa ne? Ban gane ba.
Me ba gane ban ganar da kai?
Ai ba ku ya kamata mu gani a nan ba. Ina Alhaji Sama'ila Gajimare?
Wannan karin mu ya turo domin mu zo mu buga wannan harkas.
To me yasa bai turo su kafur ba?
Kai, mu fa ba mu da lokacin ɓatawa.
Uga, gaskiya ban yadda ba fa, ya kamata mu yi waya mu yi confirming.
Shikenan, za ka iya kiran nashi ku yi magana.
Hello? Gajimare, su waye waɗannan ka turo mana ne? Ok, shikenan. Ok. Uga, ya ce ba matsala, a ba su kawai.
Ya Allah, na tuba ka yafe min a bisa wannan kisa da na yi.
Ka san me yasa ba mu kashe ka ba? Saboda za ka iya mana amfani a gaba. Ta haka, wuce mu je.
Hello? An kashe su? A garin yaya hakan ta faru? Akan wannan ka san dole mu zauna meeting ko? Ka san Alhaji Abubakar ba ƙanana baya gari. Ni ma zo zan tafiya. Idan na dawo, ka bari idan na dawo za mu yi magana.
Ni za su ɗaga lamba?
Alhaji, da za ka bani dama da na je na yi musu aiki.
Kafin nan, ina son in gansu a gabana, saboda sun sani a cikin matsala da ni da abokan mu'amalata. Lallai ka tabbatar da ka kawo min su in gansu a gabana.
Baka da matsala Alhaji. An gama.
Kun san menene abin da ya sa na ce mu kashe su baki ɗaya?
A'a, ni ma abin ne yake matuƙar ban mamaki.
Ni ma abin da yake ta bani mamaki kenan tun kafin aikin.
To ba wani dalili ba ne ba. Dalilin shine Alhaji Sama'ila Gajimare ya ɗauke mu wawaye. Ya tura mu wannan aikin ne saboda baya so yaransa ko kuma shi su shiga cikin wata matsala. Idan har aka samu wata matsala, to mu za ta shafa.
Ba su ba.
It's never wrong. Yanzu ya za mu shi da gajimaren? Ka san dole ya neme mu.
Yeah, I know that. But amma ba zai gan mu ba. Za mu sauya taku ne kawai.
Na yi tunanin akwai dalili, amma na san akwai manufa, duk da ban so ba.
Tabbas ya zama dole mu yi taka tsantsan akan hakan. Idan ba haka ba, za mu iya shiga tasko.
So, amma yaya kenan idan ya cin mana kafin mu canza takun namu?
Haidar is always focus. Don haka mun gama da wannan. Saura aikinmu na gaba, kuma gobe ne za mu yi shi. Ina so ku zama cikin shiri.